ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, jajiberan rufe karatu. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1443, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin suratul Hajji, inda muke cikin tafsirin aya ta
29.
Ta 29, kuma muna marabtar ‘yan uwanmu da suka zo daga Kano domin halartar wannan majalisi da kuma halartar rufe karatu da za a yi gobe insha Allahu, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bello Talha, shugaban kwamitin Sautul Haq, da sauran 'yan tawagarsa da suke tare da shi, da muna musu maraba da zuwa. Muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan zumunci a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. Yadda muka zo lafiya, Allah mai da mu gaba ɗaya da su gida lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma liyaqdu tafathahum, sannan su cika aikin su na haji, wal yufu nuzurahum, su kuma shika bakacensu ko alkawarinsu na bakance, wal yatawafu bil baitil atiq, su kuma yi dawafi ga wannan daki da dadde. Mun yi magana akan gabar farko da ta biyu ta wannan ayar, thumma liyaqdu tafathahum, Allah ce su cika aikin hajjin su. Kace wannan ya ƙunshi dukkan wani abu wanda ya shafi aikin hajji. Ubangiji subhanahu wataala ya umarci alhazai da su cika shi aikin hajjin su, tun daga jifa da abin da ya shafi yanka da abin da ya shafi dawafi. Allah subhanahu wataala ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, sannan kuma su yi dawafi ga wannan ɗakin da dadde ko yantacce. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yana cewa abin da ake nufi da dawafi a nan, wanda Allah subhanahu wataala ya umarci mahajjaci da yayi, shine tawaful ifada, dawafin hajji, wanda rukuni ne daga cikin rukunan aikin hajji. Bayan an sauko daga Arfa akwai dawafi, shine na ƙarshe da za a yi, ko dai mutum ya yi shi a ranar 10 ga wata, yawman nahri, ranar 10 ga watan Zulhijja, ko kuma ya yi bayan wato rana ta 11 ko 12 ko 13.
Wannan Ibn Jarir at-Tabari ya ce babu saɓani tsakanin malamai akan cewa wannan dawafin ake nufi da wal yatawafu bil bait al-atiq, su yi dawafi ga wannan ɗaki wanda yake da daɗe. Saboda haka duk sanda alhazai suka dawo daga suka sauko daga Arfa, kashe gari za su yi jifa. Idan suka yi jifa, wasu malamai suka ce daga wannan jifa shikenan sun samu tahalluli na farko, wato mutum ya fita daga ihramin sa fita ta farko. Wasu malamai kuma suka ce sai yayi abu biyu bayan jifa din, kuma sai yayi aski ko yayi yanka ko yayi dawafi. To amma dai idan mutum yayi jifa din, to kusan akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun yi jifa to kun fita, kun yi tahalluli, wa kun fita daga ihramin ku fita ta farko. Ibn Juzai ya hikaito cewa malaman tafsiri sun yi ijma'i akan fassara wannan dawafi da cewa ana nufin dawaful ifada, dawafin hajji shi ake nufi da waliyatawafu. Sai dai Abu Muhammad ibn Atiyya mai littafin Al-Muharrar al-Wajiz a tafsirinsa ya kawo maganar cewa tana yiwuwa ya zanto wannan dawafin da ake ishara zuwa gare shi shine dawaful wada, shine dawafin bankwana, domin shine ƙarshen dawafin da mahajjaci yake yi bayan ya gama aikin hajji shi kafin ya bar gari, yayi bankwana da dawafi ga ɗakin Ka'aba. Ya kawo abin da At-Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa daga Amr ibn Abi Salama, ya ce ya tambayi Zuhair ibn Muhammad At-Taimi, Zuhair ibn Muhammad At-Tamimi ya tambaye shi game da fadar Allah subhanahu wata'ala wal yatawafu bil bait al-atiq, wani dawafi ake nufi a nan? Sai ya ce huwa tawaful wada, ya ce shine dawafin bankwana. Saboda haka a nan dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan dawafi wanda shine dawafin ƙarshe da mahajjaci yake yi, sawa'un tawaful ifada wanda shine yawancin malamai suke faɗa shi ake nufi a nan, ko kuma dawafin bankwana wanda shi ma dawafi ne. Allah ya ce mutum yayi dawafin nan bil baitil atiq, ga ɗakin da yake da dadde. Al atiq, kalmar al atiq akwai maganganu uku ta malamai na malamai wajen tafsir al atiq. Me yake nufi da wannan al atiq? Al-allamatu Shanqiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya dunkule waɗannan maganganu guda uku ya ambace su. Magana ta farko ya ce al-atiq ana nufin da dadde, al-qadim, domin shine ɗaki mafi daɗewa da aka fara a assasa shi a bayan ƙasa domin bautar Allah. Shi ɗakin Ka'aba shine ɗaki na farko da aka fara assasa shi a bayan ƙasa domin bautar Allah, kamar yadda mun yi wannan magana a baya. Magana ta biyu, al-atiq ana nufin ɗakin da Allah subhanahu wataala ya yanta shi daga azzalimai, wato ya zanto ba a taɓa wani lokaci da aka samu azzalimai sun ƙwace wannan ɗakin ba, sun hana bautar Allah a cikinsa. Saboda haka a duk tsawon tarihi wannan ɗakin yana nan a matsayin ɗakin da ake zuwa bautawa Allah. Akan samu wani lokaci wasu su je su yi zalunci a gurin, amma wannan ba shi yake nuna sun ƙwace shi ba. Ba a taɓa samun wani lokaci da wani azzalimi ya taɓa cin garin Makka da yaƙi ya ce kuma ya hana zuwa bautar Allah saboda ya riga ya mamaye garin ba. Saboda haka Allah ya ‘yanta shi daga wato damƙa ta azzalumai. To shi yasa aka kira shi al'atiq, wato ‘yantaccen ɗaki. Wasu kuma suka ce al'atiq ana nufin alkarim, wato ana nufin mai daraja, ɗaki ne mai daraja wanda dukkan wasu muminai masoya Allah suke darajta shi a duniya. To al'allamatu Shanqiti bayan ya kawo waɗannan tafsirai guda uku, na farko da ɗaɗɗan ɗaki, na biyu kuma ana nufin ɗaki ‘yantacce, na uku kuma ana nufin ɗaki mai daraja, sai yake cewa to fassarar farko ta cewa da ɗaɗɗan ɗaki, yake cewa ita wannan ita ce fassarar da wani abu na Alƙur'ani ya ƙara tabbatar da ita. Ita ce ayar da take cikin Suratu Ali Imran da Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Farkon ɗakin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa mutane shine wannan da yake Makka. Yace to kaga wannan ayar ta nuna cewa al-atiq ana nufin da dadde, domin shine yafi kowane ɗakin Allah dadewa a bayan ƙasa.
Ya fi kowane masallaci ko gurin da aka tanada don bautar Allah daɗewa a bayan ƙasa. Ya ce to duk da cewa sauran ma'anonin ma duka masu kyau ne, in ka ce al'atiq ana nufin ‘yantacce, ma'ana ce mai kyau, domin ɗaki ne da Allah ya ‘yanta shi tun kafuwarsa har zuwa yanzu ba a taɓa samun wani lokaci da wasu azzalimai za su ƙwace shi su hana mutane hajji ba. Ce to haka nan in ka ce mai karamce, wato mai daraja, shi ma wannan ma'ana ce mai kyau, saboda dukkan wani mumini masoyin Allah a duniya yana jarabta wannan ɗaki. To amma ya ce tafsirin da yake samun goyon baya ko ya samu goyon baya daga wata aya ta Alƙur'ani, babu shakka shine abin gabatarwa. To wannan zaɓin shine zaɓin da Shankiti wajen tafsirin Al'atiq, cewa ana nufin da ɗaɗɗan ɗaki, kuma wasu daga malaman tafsiri gabaninsa sun yi wannan zaɓi, kamar Ibn Jarir al-Tabari, kamar Al-Wahidi da Al-Qurtubi, duk sun zaɓi cewa Al-Atiq ana nufin da ɗaɗɗe. Za mu samu daga cikin wasu malamai na tafsiri sun haɗa ma'anoni guda biyu, kamar Al-Biqa'i ya haɗa ma'anar Al-Atiq ma'ana ta farko da kuma ma'ana ta biyu. Yake cewa Al-Atiq isharatan ila istihqaqihi lit-ta'zim bil qidami wal 'itq min kulli su. Yace da Allah ya ce Al-Atiq yana nufin, yana nuni zuwa ga cewa wannan ɗaki ya cancanci a bauta masa, ya cancanci a girmama shi, wannan ɗaki ya cancanci a girmama shi. Yace saboda ya haɗa daɗewa a bayan ƙasa da kuma ‘yancin da ya samu daga dukkan wani mummunan nufi. Hakanan za mu samu Abdurrahman ibn Nasir Sa'di shi ma ya haɗa waɗannan ma'anonin guda biyu ne. Ya ce Al'atiq al-Qadim, Al'atiq ana nufin da ɗaɗɗe, kuma ya ce shi ne afdalul masajidi alal itlaq, shi ne masallacin da ya fi kowanne daɗewa. Sannan kuma al-mu'taq min tasallutul jababirati alai, kuma aka yanta shi daga wato mamayewar azzaliman sarakuna ko masu mulki. Kaga ya hada duka ma'anonin a ƙarƙashin ma'anar al-atiq. To wannan umarni ne da Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da ayi dawafi a zagaye shi wannan ɗakin. Wannan umarni ne na gaba ɗaya, amma musamman ma wannan dawafi da ake magana akan sa shine dawaful hajji, wato saboda falalarsa, saboda darajarsa, kuma kasancewarsa shine makasudi. Ɗakin Ka'aba shine makasudi na zuwa aikin hajji ko kuma zuwa aikin umara. Sauran ayyukan duka wasila ce, duka a matsayin wasila suke ga wannan makasudi wanda yake shine babba, kewaye ɗakin Allah da bauta masa. Kuma wala Allah subhanahu wataala, duk da Ubangiji subhanahu wataala a baya yayi umarni da a cika aikin hajji, cewa thumma liyaqdu tafathahum, liyaqdu tafathahum, wannan duka aikin hajji ya shiga, har dawafin ma ya shiga. Amma kuma sai aka sake ambatar dawafi, aka ce wal yatawafu bil baitil atiq, dan a nuna maka muhimmancin dawafin shi karan kansa, bayan kasancewarsa ɗaya ne daga cikin ayyukan hajji, kuma yana da wani muhimmanci nashi na musamman. Kuma kasancewar shi dawafi wata ibada ce da aka shar'anta ta mai cin gashin kanta, ba wai sai dole ga wanda yake ya zo umara ba ko wanda yake yana aikin hajji. Kowane ne yake garin Makka yana iya shiga ya yi dawafi. Saboda haka shi dawafi ibada ce mai cin gashin kanta, ba kamar sauran ayyukan aikin hajji ba. Kaga sa'ayi ba a yin shi sai tare da dawafi. Ba a yin sa'ayi kawai mutum ya ce yana sa'ayin nafila. Akwai jahilan da suke yi, amma saboda jahilci ne suke wahal da kansu. Dawafi shi ake nafilarsa, ana yin nafilar dawafi, wato kana iya yin dawafi ba tare da kana mai umara ba. Amma shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan baya kasancewa sai tare da dawafi ko dawafin umara ko kuma dawafin hajji, amma ba a yin sa shi kadai a matsayin ibada mai cin gashin kanta. Shi yasa da wasu suke tambaya, su malamai suke ka tambayar cewa meye yafi falala, na filfilo a cikin garin, wato a cikin masallaci na mai alfarma na Makka, ko kuma dawafi, wanne ne yafi falala? To shine Ibnu Taymiyya, wasu su ce nafilfilu su suka fi falala saboda falalar da take cikin nafila, wasu suka ce dawafi. To shine Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah yake cewa ga wanda yake mazaunin Makka ne, To shi nafilar za ta fi masa. Amma ga wanda yake ufuqi ne, zuwa yayi daga waje, ba ɗan garin bane, to shi dawafin ya fi masa, saboda shi in ya tafi babu inda zai iya yin wannan ibadar sai anan. Amma ita nafila a ko ina ma zaka iya yin ta, a kowace ƙasa kake, a kowane gari kake, a kowane mahalli kake, kaso yin nafila zaka yi, illa iyaka dai watakila a ce ta can tafi lada, amma dai ibadar, jinsin ibadar kana iya yin ta a ko ina. Sabanin shi dawafi, dawafi in ba ka je nan ba babu inda zaka yi dawafi kuma ya zanto ka bauta wa Allah, sai dai dawafi na shirka, wannan kuma ana samun shi a wani wurare ana yin sa, to amma ba wannan dawafin ake magana ba. Saboda haka yace ga waɗanda suke garin Makka, su tunda suna tare da ɗakin a koyaushe, kaga duk sanda suka so dawafi za su zo su yi. To ce to waɗannan su yi su yawaita nafilfilu. Amma ga wanda yake ufuqi ne, zuwa yayi daga waje, ba ɗan garin bane, to wannan ya ribaci zamansa a can wajen yawaita dawafi. Saboda haka kaga shi dawafi ibada ce mai cin gashin kanta, ba wai dole sai tana ƙarƙashin umara ko hajji ba. To wannan shine yana daga cikin hikimar da ta sa aka ware shi da ambato bayan an ce thumma liyaqdu tafathahum, duk da cewa ya shiga ƙarƙashin qada'ut tafath. Idan muka ɗauki tafassarar wasu daga cikin magabata cewa ana nufin duka aikin hajji ya shiga ƙarƙashin wannan, to aka ware shi saboda yana iya zama ibada ce mai cin gashin kanta. Ibn Ashur alaihi rahmatullah a tafsirinsa at-Tahrir wa tanwir yake cewa Allah subhanahu wataala ya rufe maganar da yake yi da Annabi Ibrahim alaihi salam da umarni da yin dawafi ga wannan daki. Tunda idan ba a manta ba, duka siyakin ayoyin da muke karantawa magana ce da Allah yake wa Annabi Ibrahim alaihi salam, tun daga fadar Allah wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'a'is sujud. Tun daga wannan lokacin maganar ce ta Annabi Ibrahim, Allah da yake wa Annabi Ibrahim ake ci gaba da ita. Duk wani abu da kaga ya shigo, maganar ce take ci gaba da gudana. To saboda haka anan maganar ta zo ƙarshe, Allah subhanahu wataala ya cika shi maganarsa da umarni da ayi dawafi. Wannan dan ya nuna maka cewa ƙarshen aikin da suke yi kenan yayin da suka je aikin hajji shine abin da ake kira a musulunci tawaful ifada. Tawaful ifada, ifada shine gangarowa ko kwararowa daga Arfa, kwana a Muzdalifa, a zo Mina. To anan bayan wannan ake yin wannan dawafi, shi yasa ake kiran shi tawaful ifada. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa zalika, ka karanta?
Ina karanta.
Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Zalika, to wannan shine abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi. Wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda duka ya girmama abubuwan da Allah ya haramta ko kuma abubuwa masu alfarma na Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbih, to wannan shi yafi masa alkhairi a wajen ubangijinsa. Wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaikum, an halatta muku cin dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai wanda ake karanta muku haramcinsa. Fajtanibur rijsa min al-awthan, to dan haka ku nisanci kazanta ta gumaka, wajtanibu qawlaz zur, ku nisanci maganar ƙarya. Anan Ubangiji subhanahu wataala yace zalika, wannan ishara ce zuwa ga dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi a baya na maganar cika aikin hajji da yace thumma liyaqdu tafathahum, da kuma maganar cika bakance alkawari, wal yufu nuzurahum, da kuma umarni da dawafi, wal yatawafu bil baitil atiq. To waɗannan zalika, wannan abin da ake yi umarni da shi na cika shi aikin hajji, na cika alkawari na bakance idan mutum yayi, da kuma wato dawafi ga ɗaki mai alfarma, wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta muku ya ku mutane idan kun je hajji. Don haka ku girmama wannan abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta muku, ya umarce ku da shi, ku girmama shi. Wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda duk ya girmama abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta, abubuwan da Ubangiji subhanahu wataala yayi umarni da a nisance su domin girmama iyakokin Allah subhanahu wataala, yayi ƙoƙarin guje musu, bai auka cikin su ba, ko kuma bai halatta wa kanshi aikata su ba, Allah ce fa huwa khairul lahu inda rabbih. To wannan shine alkhairi gare shi a wajen ubangijinsa.
Ma'ana ga addininsa da kuma rayuwarsa ta duniya da ta lahira. A nan za mu ga khairun an kawo shi na kira don ya ƙunshi dukkan wani alkhairi da kake tunani. Girmama abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya doka a kansu su ne hurumatullahi, abubuwan da Allah ya doka a kansu ya hana ko ya yi umarni, girmama su, wannan shine alherin da zaka samu da babu kamar sa a duniya. Kuma dukkan wani alkhairi ya shiga ƙarƙashin wannan kalma ta fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wannan shine mafi alkhairi a gare shi a wajen ubangijinsa, a addininsa da rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa gwaggwaban sakamako mai yawan gaske, zai ba su lada mai yawa a duniya da lahira, wanda babu wanda zai iya kaddara misalta wannan lada da Ubangiji zai ba shi sai shi. Hurumatullahi, wasu daga cikin malamai sun fassara hurumatullahi da cewa duka aikin hajji gaba ɗaya da aikin umara duka, kamar Abu Ishaq az-Zajjaj a cikin littafin sa Ma'anil Qur'an wa I'rabuhu ya kawo maganar cewa al-hurumatullahi ana nufin al-hajj wal umratu wa sa'irul manasik, ana nufin hajji da umara da duka sauran ayyukan hajji da ayyukan umara. Wa kullu ma farada Allah, duk da dukkan abin da Allah ya faranta, fa huwa min hurumatillah. To wannan yana daga cikin hurumatullah, yana da cikin abubuwa masu alfarma na Ubangiji, abubuwa masu wato abubuwan dokoki na Ubangiji, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da tsayawa akan kiyaye su ko kuma ya yi hani da cewa a guje su. Don haka kada a yi sakaci wajen tsayawa akan wannan umarni da kuma gujewa abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni a gujewa. Hakanan shi ma Abu Muhammad ibn Atiyya a tafsirinsa haka shi ma ya fassara hurumatullahi, ya ce al-hurumatu al-maqsudatu ha huna af'alul hajj. Yace abin da ake nufi da hurumatullahi, abubuwan masu alfarma, ya ce ayyukan hajji ake nufi, aikin hajjin da Allah subhanahu wataala ya ishara a kansa a baya, thumma liyaqdu tafathahum, suka ce aikin hajjin su. To mutane su kiyaye waɗannan dokoki na Ubangiji. Don haka yake cewa haka nan duka guraren da aka yi umarni a yi ibadar a gurin su ma sun shiga ƙarƙashin hurmatullahi. Don haka dukkan wani guri da Allah subhanahu wataala ya umarni a je a yi bautar Allah a cikinsa yayin da ake aikin umara ko aikin hajji, tun daga garin Makka da fita a je Mina, a je Arafa, a dawo Muzdalifa, a zo gurin jifa, da duk wuraren da ake al-Mash'aril Haram, da duk wuraren da ake tsayawa a bauta wa Allah, duk waɗannan yake cewa sun shiga ƙarƙashin wannan kalma ta hurumatin lahi, wato abubuwa masu alfarma, abubuwa waɗanda suke dokoki ne na Ubangiji. Haka nan Abdurrahman ibn Nasir Sa'di shi ma a tafsirinsa haka ya fassara hurumatullahi, yake cewa hurumatullahi kullu ma lahu hurma, duk wani abin da yake da daraja, wa umira bi ihtiramihi, aka umarce ka da ka girmama wannan abu, bi ibadatin aw ghairiha, ka girmama shi ta hanyar yin ibada a gurin ko kuma wani abin ibada. Wato wanda duka ya shiga ƙarƙashin hurmatullahi. Yace kalmanasiki kulliha, kamar duka ayyukan hajji suna ƙarƙashin kalmar hurmatullahi. Haka nan alharam shi kansa hurumin Makka duka yana ƙarƙashin hurmatullahi. Haka nan al-ihram, ihramin niyyar da zaka kulla. In aka ce al-ihram ba ana nufin shiga fararen kaya ba, wasu sun kada ce al-ihram shine ka sanya fararen tufafi, ba wani ake nufi al-ihram ba. Aka ce al-ihram shine shiga niyyar aikin umara ko aikin hajji, shine ihrami, alamarsa shine wannan shiga da zaka yi. Amma in ka kula ita mace ma ai a cikin kayanta na hijabinta a ciki take ihrami, amma za a ce ta yi ihrami duk da cewa bata sa wani kaya na musamman ba. Akwai dai ƙasashen da suke yi wa matansu uniform, mu ma nan a hajji akan yi wa matan uniform, amma asali ita mace shigar da aka yarda da ita ta fita da ita za ta iya aikin hajji. Kawai abin da aka ce kar ta saka safa, kar ta kuma rufe fuskarta. Saboda haka a nan ihramin ta yake. Saboda haka shi ihrami shine ƙulla niyyar aikin umara ko hajji, ko hajji da umara gaba ɗaya, wannan shi ake kira ihrami. To yayin da ka kulla wannan niyyar, akwai abubuwa da yawa da aka haramta maka su, ko da kuwa kafin kai wannan niyyar halal ne kai su, kamar aski, cire wani abu na akaifa, Sa turare, kusantar iyali, duka waɗannan abubuwa halal ne gabanin kai ihrami. Amma in kai ihrami duka an hana ka da yin farauta na dabba. To kaga girmama waɗannan dokoki duka, ka girmama ihramin da ka shiga, ka guji abubuwan da aka hana ka, irin su jayayya da abubuwan da daman can ma an hana ka yin su, kamar irin su fasikanci, wato saban Allah da sauransu. Sannan ka girmama gurin da ka je ibadar, wuraren da kake ibadar nan shi ma ka girmama shi. Ubangiji subhanahu wataala ya umarci ka girmama shi, girmama shi girmama Allah ne. Kuma yin haka shine alkhairi da zaman lafiyarka, shine alkhairi da zaman lafiyar. Kaga duk wannan yana ƙara tabbatar mana abin da a baya can Ubangiji subhanahu wataala ya kashedi akan sa, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Ubangiji ya ja kunne kan cewa kada ka kuskura kai fandala a cikin gari na mai alfarma na Makka. To haka nan duka wuraren da aka yi umarni a yi ibada a cikin su, sawa'un yana cikin haram ko yana cikin hilli kamar Arafa, duk yana cikin hurmatullahi, to zaka kiyaye shi. Yace kalma da suke kulliha wa kal harami wal ihrami wa kal hadaya, hatta dabbobin da kake yankawa, ake yankawa na hadaya, su ma a girmama su, kada a yi musu abin da zai zanto akwai wulakantawa a ciki. Yace wa kal ibadati allati amara Allahu al ibada bil qiyam bi, haka nan dukkan wata ibada da Allah subhanahu wataala ya umarce ka kai, sallah, azumi, zakka, haji, dukkan wani aiki na ibada da kake yi, to duk yana ƙarƙashin hurmatullah. Ka girmama wannan aikin ibadar da Allah subhanahu wataala ya sa ka kai. Yace fa ta'zimuha ijlaluha bil qalbi wa mahabbatuha. Abinda ake nufi girmama waɗannan abubuwa na bauta shine ka girmama su da zuciyarka, ka ji girman su a zuciyarka, sannan kuma ka so wannan abu, ka so su kuma ka yi su wato kammalallu cikakku. Kada ka yi ɗungushe a cikinsu, kada ka yi nukusani a cikinsu, yi ƙoƙari ka kawo abin yadda yake, yadda aka umarce ka da shi. Kada kuma ka riƙa yi kana nuna kasala da mutuwar jiki da wasa da rashin ɗaukan abin da muhimmanci sosai. Wannan duka yin yana daga cikin girmama waɗannan. To sannan Allah subhanahu wataala ya ambaci irin baiwa da kyautatawa da yayi wa bayinsa yayin da ya halatta musu cin dabbobin ni'ima, ya halatta musu cin raƙuma da shanu da awakai, wato ƙananan dabbobi, wato awakai da tumakai. Kuma ya shar'anta musu abubuwan da suka shafi aikin hajji duka, wanda da su ne da waɗannan dabbobi da yankansu yake kusantar Ubangiji subhanahu wataala a lokacin aikin hajjinsa. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa wato ni'ima a cikin waɗannan dabbobi ta fuska biyu, ta fuskar kasancewarsu abincinsa ne, kuma abin da ransa yake so yake marmari, naman da ransa yake so yake marmari, aka halatta masa ya ci. Sannan kuma aka ainihin shar'anta masa ya yanka su ya kusanci ubangijinsa. A lokaci ɗaya zai yanka ya kusanci Allah subhanahu wataala, ya samu ƙara samun kusanci da Allah, kuma sannan baya ga wannan kuma ya samu abin da zai ce ji daɗi. Garima ce biyu wato a lokaci guda a dunkule da Allah subhanahu wataala ya wa bayansa. Ubangiji sai musu nuni zuwa ga wannan ni'imar, yake tuna musu ita, yace wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaikum. Ya ku mutane, an halatta muku dabbobin ni'ima, an halatta muku raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi, cewa ku ci waɗannan yayin da kuka yanka su, illa ma yutla alaikum, banda abinda ake karanta muku haramcinsa, banda waɗanda ake karanta muku haramcinsa a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a baya aka karanta muku haramcinsa, a yanzu kuke jin karatun haramcinsa. Nan gaba ma lokacin da ayat ta sauka, akwai wasu ayoyi da suka biyo baya wanda suka yi bayanin abubuwan da aka halatta wa bayi da abin da aka haramta musu. Don haka yutla ɗin nan ya ƙunshi baya, ya ƙunshi halin da ake ciki, ya ƙunshi nan gaba. Saboda haka abin da aka riga aka karanta musu a baya, wato ayoyin da suka sauka gabanin saukar wannan aya ta cikin suratul hajji, da kuma abin da nan gaba ayoyin da za su sauka da shi a cikin wannan alkur'ani, ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta musu a cikin sunnarsa, Duka ya shiga ƙarƙashin illa ma yutla alaikum. In banda waɗannan, dukkan wani abin da baya cikin abin da aka karanta muku haramcinsa, to ya halatta gare ku ku yi amfani da shi. Wanda yake nuna maka abin da aka halatta maka nan na dabbobi wanda zaka ci sun fi yawa akan abin da aka haramta maka, domin shi abin da aka haramta maka har ma za a iya karanta maka shi, a ƙididdige maka shi, a ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, yana iya lissafuwa. Amma wannan sai dai a baka shi a dunkule, a ce wa uhillat lakum bahimatul an'am, a baka shi a dunkule, saboda shi wannan su suke da yawa wanda aka halatta maka ka ci, ba shi da limit. Kamar yadda Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi nau'in mata da aka haramta mutum namiji ya aura, cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku abin da ba waɗannan ba, an halatta muku duka waɗanda ba waɗannan ba, saboda su waɗanda aka haramta ɗin a ƙididdige suke, za su lissafu, amma waɗanda aka halatta ɗin su waɗannan su suke da yawa, ba za su lissafu ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turitum ilai. Ubangiji ya bi muku bayanin abin da ya haramta muku daki daki, saboda shi haram takaitacce ne. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata wa bayinsa, sai ya zanto abin da suke haramun kaɗan ne, abin da yake halal shi yafi yawa. Haram a cikin abubuwa da Allah yake haramtawa su ne kaɗan, amma kuma shedan ya fi jan mutane zuwa ga kaɗan ɗin, sai ya ɗauki hankalinsu daga mai yawan, sai su kasa haƙuri da mai yawan, sai wannan ɗan kaɗan da Allah ce ya haramta shine kuma shedan zai ƙoƙarin jan su zuwa gare shi. To a nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya kawo fi'ili mudari'i, wa uhilla lakum illa ma yutla alaikum, illa ma yutla, yutla fi'ili ne mudari'i, dan ai maka tambihi kan cewa ana son koyaushe ka riƙa halarto a kwakwalwarka da zuciyarka irin abin da aka haramta maka, dan gudun kakka fada a cikin abin da aka haramta maka. Daga cikin abin da aka haramta maka akwai mushi, da duk abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, Allah subhanahu wataala ya haramta maka cin sa. Hakanan a cikin dabbobin ni'ima an haramta mushi, ko da kuwa dabban ni'ima ce, ko da kuwa raƙumi ne, ko saniya, ko akuya, ko tinkiya, ko rago, duk wanda zai mutu a ciki wannan an haramta maka, an haramta maka, duk da yana daga cikin bahimatul an'am. Hakanan an haramta maka kai farauta lokacin da kake cikin ihrami. Duk wanda ya sa ihrami haramun ne ya yi farauta. A sannan kuma haramun ne a yi farauta saboda shi, wato a farauto saboda shi. Idan farautowa aka yi kawai aka bashi ba dan shi aka yi farautar ba, ya halatta ya ci. Amma wanda zai je ya kamo farauta saboda kawai yana da bakin alhazai, to haramun ne alhajin ya ci wannan farautar. Saboda kaga ko da dabba ce da take cikin dabbobin ni'ima wanda aka halatta maka, an haramta maka lokacin da kake cikin ihrami. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Haka matuƙar kuna cikin ihrami an haramta muku wannan abun farauta. Hakanan an haramta muku kullu zinabin min as-siba, dukkan wata dabbar daji da take da fika, dukkan wata dabba mai farauta da take da fika, fiƙoƙi irin na farauta. In fiƙoƙinta ba na farauta ba ne, ba ta farauta da su, wannan ba a haramta ta. Amma in fiƙoƙinta na farauta ne, su take kama abin farautarta, to wannan ba a cinta. Hakanan kullu zi makhlabin min at-tayr, hakanan dukkan wani tsuntsu da yake da kumba ta farauta, ke da wannan zarazaran faratan wanda yake farauta da su, irin su shaho, irin su hankaka, su shirwa, waɗannan duk an haramta cin su saboda wannan. Hakanan an haramta alfawasiq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe su duk inda aka gansu, fil hilli wal haram, a cikin hurumin Makka ne ko a wajen hurumi ana iya kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, daga ciki akwai alfara, akwai bera, akwai kunama, akwai al-ghurab hankaka, akwai al-hudayya shirwa, da kuma al-kalbu al-aqur, da kare wanda yake mai cizo. Waɗannan duka haramun ne, haramun ne mutum ya ci su. Da abin da aka yi umarni da a kashe shi, to haramun ne a ci shi. Wannan ka'ida ce daga cikin ka'idoji al-qawaidul Kullu ma umira bi qatlihi fa yahrumu akluhu, inda an ce a kashe shi. Haka nan kullu ma nuhiya an qatlihi fa yahrumu akluhu, duk abin da aka hana kashe shi, shi ba haramun ne ka ci. Saboda haka kaga kwado an hana kashe shi, masu cin kwado sai su daina. Ba a yarda a kashe kwado ba, annabi ya hana kashe kwado. Na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qatl ad-dafadi. Akwai hadisai da dama da suka zo akan wannan. Saboda haka kaga abin da aka ce kakka kashe shi, kaga ba zai yi ba ka ci, sai ka kashe. Allah subhanahu wataala ya bayyana sashin waɗannan abubuwa da ya haramta, illa ma yutla alaikum. A cikin suratul an'am Allah ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu fisq fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih. Allah subhanahu wataala ya ce qul kace la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. A cikin abin da aka yi min wahayi ban ga wani abu da aka haramta ba ga wanda zai ci, illa an yakuna maitatan, sai dai abin da ya zanto mushe ne, ko da an halatta cinsa in ya zama mushe ba za a ci ba, aw daman masfuhan, ko jinin da ya kwarara, shi ma wannan haramun ne, aw lahma khinzirin, ko naman alade, fa innahu rijsun, Allah ce to wannan shi kazanta ne, a gushe shi, aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, to shi ma wannan haramun ne mutum ya ci shi. To waɗannan wani sashi ne na abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. A wannan aya ta kasance a cikin suratul an'am. Suratul an'am sura ce Makkiya. A ƙarshen suratul an'am, abin afwan, a cikin suratul ma'ida. Suratul ma'ida tana daga ƙarshe-ƙarshen surorin da suka sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Allah subhanahu wataala a cikin ta ya ce hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wama uhilla li ghayri Allahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha 'ala an-nusub. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci waɗannan nau'ukan dabbobi da Allah subhanahu wataala ya haramtawa mutum ya ci, ko da kuwa asalinsu an halatta cinsu. Shine ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushi, waddamu da jini, wa lahmul khinziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka, wal munkhaniqatu da dabbar da aka shaƙe ta har ta mutu, wal mawquzatu da wacce aka bige ta ta mutu, wal mutaraddiyatu da wacce ta gangaro ta fado ta mutu, wan natihatu da wacce aka tunkure ta da ƙaho, ‘yar wata ta tukuye ta da ƙaho ta soke ta ta mutu, wa ma akala sab'u da dabbar da naman daji mai farauta ya ci, illa ma zakkaitum, sai abin da kuka riska kafin mutuwarsa cikin abin da aka ambata kuka yanka shi. Wato sawa'un shaƙe ta aka yi ta galabe ta amma bata mutu ba aka riske ta aka yanka ta, ko kuma al-mawquzatu an bige ta, mota ta bige ko babur amma bata mutu ba aka yanka ta, wal mutaraddiya ko ta fado da kan wani guri mai tsawo, kan dutse ko kan gini ta fado aka same ta da rai bata mutu ba aka yanka, ko wacce ƴar uwarta ta tunkuye ta aka same ta aka yanka ta da ranta, to wannan duka yana ƙarƙashin illa ma zakkaitum. Haka nan wa ma akala sab'u da wacce naman daji ya fara ci, in an same ta da ranta bata mutu ba aka yanka, duk illa ma zakkaitum ya koma gare su duka bisa tafsiri mafi inganci. Wa ma zubiha ala nusubi da abin da aka yanka wa gumaka, shi ma wannan an haramta muku cin sa, kaga shi an fitar da shi daga illa ma zakkaitum, saboda shi babu abin da za a yarda an yanka shi kuma a ce a yanzu zaka je ka yi masa wani saddabaru ya dawo halal, ba zai dawo halal ba. Al'allamatu Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya nuna cewa wanda ya ce wannan ayar da take cikin suratul Ma'ida ita ce Ubangiji subhanahu wata'ala yake ishara gare ta illa ma yutla alaikum. Allah ce wa uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, an halatta muku cin dabbobin ni'ima in banda abin da ake karanta muku.
To wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce, sai suka kawo wannan ayar da take cikin suratul Ma'ida, suka ce kamar fadar Allah hurrimat alaikumul maitatu wad-damu ila akhir al-aya. Suka ce wannan shine Allah yake nufi da illa ma yutla alaikum. Al-Imam Ash-Shanqiti ya ce a'a, wannan ba zai zama bayanin da Allah yake ishara zuwa gare shi ba, domin ita surar ayar da take cikin suratul Ma'ida ai ta zo ne daga baya, tunda ita suratul Ma'ida daga ita ce ƙarshe-ƙarshen abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, ba a cikin ta ne ma ayan nan al-yawma akmaltu lakum dinakum take ba. Saboda ka kaga ashe ba zai yi ba ayar da ta sauka a cikin suratul Hajj. Suratul Hajj wannan aya ce makkiya, a ce ko kuma ma ka ce aya ce madaniya, tana magana ne akan aya ce madaniya, tana magana akan wani abu da aka farlanta a Madina. To amma dai ta gabaci suratul Hajj, suratul An'am. To kaga ba abin da bai zo ba, ba za a yi maka wato reference da shi ba, abin da babu shi, abin da yake nan shi ake cewa ka koma ga abu kaza da aka nuna maka ko aka gaya maka. Amma ita lokacin da ake wancan bayani illa ma yutla alaikum, wannan aya ta cikin suratul An'am bata sauka ba. Yace to kaga ba zai yiwu ba a mayar da kai zuwa ga wani abin da tukunna ma bai sauka ba, a ce illa ma yutla alaikum tare da cewa tukunna ba a fara karanta musu wannan ayar ba. Sai ya ce abin da ayar da ake ishara zuwa gare ta ita ce ayar cikin suratul An'am, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, wacce muka karanta ita ce ake mayar da mutane zuwa gare ta, domin ita aya ce makkiya da ta sauka a Makka. To amma ina ganin wannan kuskurantarwar ba dole ba ne, ba dole a ce wanda ya ce ayar suratul Ma'ida tana ƙarƙashin illa ma yutla alaikum ba ya zanto yayi kuskure, domin a lugar Larabci shi mudari'i, in aka yi amfani da mudari'i, shi mudari'i yana ɗaukan alhal wal istiqbal, yana ɗaukan yanzu abin da ake karantawa yanzu da abin da za a karanta nan gaba. Saboda ka illa ma yutla alaikum zai ɗauki ma'anar abin da aka karanta muku ko ake karanta muku yanzu tunda ya riga ya sauka, kamar ayoyin suratul An'am, ayar suratul An'am, da kuma abin da za a karanta muku nan gaba. Saboda haka kaga in an ce wannan ayar ta cikin suratul Ma'ida ita ma ta shiga ƙarƙashin illa ma yutla alaikum, bai zama kuskure ba, saboda kalmar yutla ɗin nan tana ɗaukan abin da ake ciki da kuma abin da zai zo nan gaba. Haka nan ya ƙunshi dukkan abin da sauran surorin Alƙur'ani suka yi bayani na dabbobin da aka haramta, sawa'un sun sauka gabanin saukar wannan aya ko sun sauka bayan saukar wannan ayar. Haka nan ya ƙunshi duka abin da ya zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna haramcinsa, ko da kuwa bayanin haramcinsa bai zo Alƙur'ani ƙarara ba, kamar hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Muslim da waninsa suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya harumu kullu zinabin min as-siba' wa kullu dhi mikhlabin min at-tayr. Dukkan wata dabbar da take farauta da fiƙoƙinta haramun ci a ci. Haka nan dukkan wani tsuntsu da yake farauta da kumbarsa haramun ne a ci. Wannan kaga sunna ce ta zo da wannan ka'ida dunkulalliya wanda a ƙarƙashinta abubuwa da yawa za su shiga ciki. Ibnu Ashur shi ma yake faɗar magana kwatankwacin wannan, yake cewa an zo da fi'ili mudari'i liyashmala ma nazala min alqur'ani fi dhalika mimma sabaqa nuzul suratul Hajj. An zo da fi'ili mudari'i dan ya ƙunshi abin da ya riga ya gabata kafin saukar wannan sura ta hajji, bi annahu tuliya fi ma madha wa lam yazal yutla, da abin da aka karanta a baya kuma har yanzu ake karanta shi, wa yashmalu ma asa an yanzilu min ba'du, ya ƙunshi abin da nan gaba ma zai sauka, kamar fadar Allah subhanahu wataala ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Waɗannan dabbobi da ainihin mushrikai suka haramta, wanda baya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta musu. To duka bayanin yutla illa ma yutla alaikum zai shiga cikin nan. Allah subhanahu wataala ya ce fajtanibur rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur. Ku nisanci kazanta ta gumaka kuma ku nisanci qawla az-zur, maganar ƙarya. Bayan Ubangiji subhanahu wataala yayi kwadaitarwa akan girmama dokokin Allah, su ne hurmatullahi, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya doka akan su na umarni da hani, da kuma abin da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta na ibada.
Allah subhanahu wataala ya nuna cewa girmama waɗannan abubuwa shine zaman lafiyar ɗan adam, shine kuma alkhairi gare shi, alkhairin da ba zai iya musuntuwa ba a duniya da lahira. To nan sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya biyo baya da yin umarni da a nisanci gumaka, a nisanci kuma ƙaular zur, maganar ƙarya, domin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kore masa dukkan wani abun bauta ba shi ba, da maganar gaskiya tana daga cikin manya-manyan dokokin Ubangiji. Manya-manyan dokokin Ubangiji, tabbatar da kaɗaitakarsa da kore masa wani abin tarayya, da kuma girmama, wato da kuma gaskiyar magana, da kuma nisantar ƙarya. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya haɗa su guri guda, fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. An haɗa su guri guda domin shirka ita kanta wata ƙarya ce, domin mushriki abinda yake cewa a gunkinsa ya cancanci a bauta masa, kaga babu ƙarya da ta kai wannan. Saboda haka shi kansa shirka ƙarya ce wata take ba kankanuwa ba. Kamar Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ku nisanci bautar gumaka wanda ita ce ƙololuwar ƙarya, sannan ku duka ƙarya ko kowace iri ce. Ubangiji ya ce fajtanibur rijsa min al-awthan, ku nisanci ƙazanta min al-awthan ta gumaka, wato ku nisanci bautar gumaka, domin bautar gumaka ƙazanta ce. Yana daga cikin kuma ƙazanta ku yi yanka domin gumakanku, ko ku yi yanka a inda ake bautar gumaka. Duk wannan yana daga cikin ƙazanta. Min anan da take cikin wannan aya, fajtanibur rijsa min al-awthan, min dinnan malamai sun yi saɓani kan tantance nau'inta, min ce li bayanil jinsi, ko kuma min ce a littab'id, ko kuma min ce li ibtida'il ghaya. Wacce irin min take anan? Min ce dan a bayyana jinsin abinda ake hanawa, tunda Allah ya ce fajtanibur rijsa, ku nisanci kazanta. To dan a bayyana maka kazantar da ake magana akan ta, sai aka ce minal ausani, ana magana kazantar gumaka, sai zama bin din na libayanin jinsi ce. Jinsin kazantar da ake maka magana akan ta anan ba kazanta ta bayan gida ba ko wani abu, a'a, kazanta ta gumaka. Kaga wannan libayanin jinsi kenan. Kuma ka ce littab'id ce, kama a ce fajtanibur rijsa, ka nisanci kazanta. Daga cikin kazantar kuma akwai ta gumaka. Daga cikin kazantar da ake nema ka nisanta akwai ta gumata, ko kuma a'a, cikin gumaka akwai kazanta. Ba duka gunki sha'aninsa yake kazanta ba, wato ba shi gunkin gaba ɗaya ne kazantarsa. Kazantar shine bautarsa, kazantar shine sa shi a matsayinsa, a matsayin abokin tarayya ga Allah subhanahu wataala. Amma in aka tattara maka guttattakin gumaka aka ce gashi kai ciko da su, za ka yi cikon wata bolarka da su, ko za ka yi? Kaga ashe suna da amfani nan. Kaga baka ce kazanta ne, kazanta ne, ba za ka yi ba. To shine wasu da dama daga cikin malaman tafsiri sun ce min dinnan li bayanil jinsi ce, wato Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci kazanta, sai kuma yake gaya maka jinsin kazantar da yake magana, shine al-awthan, ar-rijsa min al-awthan. Wannan shine mafiya yawancin malaman tafsiri abinda suka fassara min ɗin nan suka ɗauke ta bayanul jinsi ce, kamar Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Kathir da Shanqiti. Al-Imam as-Sa'di ma yana cewa shine ra'ayin mafiya yawancin malaman tafsiri. Amma shi kansa as-Sa'di da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa a lit-tab'id ce, tana nufin wani ɓangare ne. Suka yake cewa wa zahir anna min huna laysat li bayanil jinsi, ba tana nufin bayanin jinsin abinda aka a kasantar da aka umarce ka ka nisanta bane, kamar yadda yawancin malaman tafsiri ko da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Wa inna ma hiya litab'idi, ce a nan ana gaya maka wani ɓangare ne. Yace wa annar rijsa amun fi jami'il manhiyatil muharramat, ce Allah subhanahu wataala ya haramta dukkan wani abu da dukkan wani abu da aka haramta rijis ne, kazanta ne. Duk wani abu da aka haramta kazanta ne. Fa yakunu manhiyan anha umuman, da aka ce fajtanibur rijsa, an hana ka dukkan wani abu da aka haramta. Sai kuma aka kawo aka ce wa anil awthani wa min al awthan, haka nan wani ɓangare daga cikin kazanta shine akwai gumaka. Saboda haka shi gunki anan wani ɓangare ne aka faɗa, Na shi al-rijsa ɗin ƙazantar. Ibnu Atiya yana ganin cewa in ka ce min ce littab'idiyya, ka ɓata ma'anar ayar, domin ma'anar ayar anan tana nufin gaba ɗaya a nisance shi. Kai kuma in ka ce a wani ɓangare ake nufi, kamar ka rage wa ayar ƙarfinta. To shine Abu Hayyan yake cewa a'a, Abu Hayyan al-Andalus yake cewa a'a, ba a rage wa ayar ƙarfinta ba kuma ba ta ma'anarta ba. Yace domin ar-rijs anan ana nufin bautar gumakan, bautar gumakan. Don haka aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin tabi'ai kamar Ibn Jurayj, Abdul Aziz, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, suka ce rijsa min al-awsan ana nufin bautar gumaka. Ce fajtanibu ar-rijsa min al-awthan, kamar Allah ya ce waye fajtanibu min al-awthan ar-rijsa wa huwa al-ibada. Ku nisanci ƙazantar da take tare da gumaka, shine bauta musu. Yace li'anna al-muharrama min al-awthan inma huwa al-ibada, domin abinda aka haramta shine bauta musu din. Yace baka ga cewa ala tara annahu yutasawwar isti'malul wathan, baka ga cewa za a iya amfani da gunki ba fi bina'in wa ghairi zalika, wajen ayi gini da shi ko wani abu irin wannan, mimma lam yuharrimhu shar'u, abinda shari'a bata haramta ba. Yace to kaga ashe in an ce wani ɓangare take nufi ta min din, to ba a bata ma'anar ba. Kamar a ce gunki yana da ɓangarori daban-daban, daga cikin ɓangarorin da ake wato umarta kuku nisanta shine abin da ya shafi bauta masa, bauta masa. Banda bauta masa ma da duk abin da zai bayu zuwa ga yaduwarsa, kamar sassaƙa shi da sai da shi, duk wani haramun ne. Mutum ko baya bauta wa gumaka, haramun ne ya riƙa sassaƙa su. Ko baya bauta wa gumaka, haramun ne ya riƙa sana'ar su. Domin ga musulmi, musamman mu a kasuwanni, za ka ga musamman kasuwar Kurmi, za ka ga mutum musulmi ne amma kuma ya sassaƙa gumaka wai ya ajiye saboda wai arna suna zuwa sai. Arnan nan wani in ya zo ya saya, bauta masa zai yi, bauta masa zai yi. Kuma ko ba komai ba, ko da ba bauta masa za a yi ba, haramun ne ka sassaƙa abu mai rai, haramun ne ka sassaƙa wani mutum mutumi, ko ka sassaƙa wata dabba ko wani tsuntsu, wannan haramun ne. Inda za ka sassaƙa kwale-kwale, kaga wannan babu ka sassaƙa gida, ka sassaƙa itaciya, wannan duk ba laifi, kana iya yin wannan. Amma zan to kana sassaƙa wani abu mai ruhi, wannan haramun ne. Baya halatta ka sassaƙa ɗan adam ko ka sassaƙa dabba ko ka sassaƙa tsuntsu, wannan duk baya halatta. Saboda haka ko da ba bauta musan za su yi ba, to baya halatta. Ballantana arna ɗin nan wasu suna iya saya su je su bauta masa. To akwai waɗanda suke kaddasa dukkan wasu abubuwa irin wannan. Wani yana zuwa zai ga gunkin ya yi masa kama da wani abun bautarsa, sai ya ga cewa ai na gida ma bai kyan wannan ba, to haka sai ya canza, tunda abubuwan nasu ba hankali ne a ciki ba. Saboda haka sai ga ai ga wani na Afirka nan yafi wanda yake ajewa a ofishinsa, haka sai ya ɗauke wannan ya canza. Don haka haramun ne yin wannan. Wasu suka ce suka tafi akan cewa min huna libtida'il gaya, wato Ubangiji subhanahu wataala yana cewa fajtanibur rijsa min al-awsan, ku nisanci duk karanta tun daga kan bautar gunki. Wato ana so a nuna maka tun daga ƙololuwa shine bautar wani Allah, har zuwa kuma ƙazantar da take mafi ƙanƙanta daga cikin nau'ukan ƙazanta. Sauraka wasu suka ɗauke ta mince libtida'il gaya, an fara maka daga mafi ƙololuwar ƙazanta ce min al-awsan, sai ce wajtanibu qawlaz zur. Don haka dukkan wani abin da ake bautawa, wani sassaƙa da ake bautawa, ƙazanta ce. Ƙazantar ta ƙazanta ce ma'anawiya ba hissiya ba. Wato ba dan ka taɓa ba za a ce ka taɓa ƙazanta sai ka wanke hannunka, ko rigarka ta shafi wani gunki a ce rigarka ta taɓa ƙazanta sai ka je ka wanke gurin. A'a, ƙazantar shine bauta mata da ake yi ko abin da ake ƙudircewa dangane da ita ba ana jingina mata, wannan shine ƙazantar. Kamar da Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Kaga da kace mushrikai najasa ne, ba ana nufin dukkan wani arne shikenan jikinsa najasa ba ne. In kana tafiya a kasuwa wata arniya ko arne suka dan shafe ka kuma ka zo gida ka wanke jikin ko ka wanke tufafinka, ba haka ake nufi ba. Najasa ce ma'anawiya, najasa ce ta ma'ana. Ma'ana aqidar da suke tare da ita aqida ce mara kyau, aqida ce mummuna, aqida ce ta kazanta.
Wannan shi ake nufi. To haka shi ma al-awthan abinda ake nufi kenan. Wannan shine abinda malamai suka faɗa dangane da ayar da ta yi magana akan giya. Ayar da ta yi magana akan giya, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. A ƙarshe aka ce rijsun, an faɗi giya da caca da gumakan rantsuwa, abin rantsuwar kibau na rantsuwar neman sa'a ko na neman sa'a, al-azlam. Allah ce da gumaka da su rijisun ƙazanta ne. To kaga anan an faɗi caca, an faɗi giya, sannan an faɗi gumaka, an faɗi kibau na neman sa'a, duk aka ce ƙazanta ne. Kai da kanka kasancewa caca wannan da ake ƙazanta ta ba hissiya bace, ƙazanta ce ma'anawiya. Dan ka taɓa abin da ake caca da shi ba a ce ka taɓa najasa ba. Haka nan gumaka su ma ƙazantar su ba hissiya bace. Haka nan kibau da ake neman sa'a da su, su ma ƙazantar su ba hissiya bace. To haka ita ma giya ƙazantar ta ba ƙazanta bace ta najasa, kamar yadda wasu suke ganin kamar in giya ta taɓa guri to najasa ta taɓa. Dan akwai wanda suke tambaya akan hotelin duka ana shigar da giya wani lokaci takan zuba akan kafin a iya sallah akai. Wannan babu komai, saboda giya ba abin nan bane. Ko alcohol da ake rubuta a cikin wasu turarurruka ce akwai alcohol a ciki, alcohol na ce akwai alcohol, to akwai giya kenan. To kenan yanzu ya halatta ka fesa turare da aka ce akwai alcohol, babu komai. Saboda ko alcohol din ne ba wai ba inda aka ce najasa ce kamar ba haya ko fitsari da ire-iren wannan, babu inda ake nufi haka. Saboda haka anan da Allah ya ce rijs yana nufin kazanta ne ta fuskar aqida ko a ɗauke su ana bauta musu ba Allah ba. Za mu tsaya anan saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.